Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yar uwa, ga baba za ku gaisa, shi ma yana miƙo fatan alkhairi a tattare da shi insha Allah.
Assalamu alaikum. Sila, na yi matuƙar farin ciki a yau sakamakon wannan ƙoƙari da wannan yaro ya yi turo da wannan hotuna kika gani domin hankali ke kwanta. Kuma kamar yadda kika san suna miki fatan alkhairi na zahiri, to kullum haka al'amari yake. Saboda haka nake ta gaya miki cewar duk abin da mutum zai yi, to ya yi ƙoƙari ya ringa tuna da gida. Wannan al'amarin tuntuni na so a ce ya faru. To mutane suna ta shauƙin ma su ji magana ki ko su ganki, amma abin ya gagara sakamakon hanyar ku tana da tsada. Ba zan yi a ce in sa kuɗi yanzu in kira ki ku da mutane ba. Kuma ke ɗin na yi ƙoƙarin ki yi hakan, abin ya ci tura. Saboda haka wannan yaron da ya yi hakan, na yi matuƙar farin ciki, kuma ke kanki wannan addu'a da ke masa, Allah saka miki da alkhairi. Saboda haka ina ƙara tunatar da ke akan abun da maganar da muka yi, ki yi ƙoƙari wannan gurin da kike so a tayar ɗin, to ki yi ƙoƙari a tayar da shi a wannan lokacin. Kuma magana ta da muka da ke, ki duba ta, idan abun zai yiwu, to da Allah ki yi ƙoƙari a wannan lokacin. To ina da matuƙar buƙatar aiwatar da harka ta a wannan lokacin. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ki, kuma Allah ya ƙara buɗi, Allah ya baki nasara, Allah ya baki juriya, kuma ki yi ƙoƙarin tsare kanki da Allah cikin al'amuran rayuwa, kuma ki ci gaba da addu'a. Allah ya sa ki dawo lafiya, ki sami lafiya. Allah kuma ya sa albarka cikin al'amuranki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Kasancewa ta yadda nake ta ƙoƙarin in ga zumunci yana ta ƙara yaɗuwa, yana ta ƙara yaɗuwa. Masha Allah, tabarakallah, jazakallahu khairan ya ukhti. To, ba abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi, godiya da fatan alkhairi. Shi kuma baba yadda yake farin ciki da wannan rana, gaskiya, gaskiya baya misaltuwa wallahi. Yanda baba ya yi bidiyon nan ya ji farin ciki, ya farhan farhan. Ka insha Allah, abin ne ma dai insha Allah sai dai kun yi waya da shi. Akwai dai maganganun da ya kamata za ku tsaya ku tattauna ke da shi masu matuƙar muhimmanci. To ina muku fatan alkhairi kuma ina muku kyakkyawan fatan alkhairi. Saboda haka, a huta lafiya. Domin kallon ƙarin bayani, idan kina nema ko wani abin da insha Allah in kin kira shi, in Allah ya yarda za ki ji insha Allah. Na gode. Godiya.
Daina ja?